Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwana masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So da yawa ɗan adam yakan ƙi abu, sai wannan abun kuma ya zamanto alkhairi ne gare shi. Sai kuma ɗan adam ya so abu, sai kuma wannan abin ya zamanto ba alkhairi ba ne a gare shi. Ina ga malamai suna tare da ni, aya ce su kutuma cikin Alkur'ani. Ɗan adam bai son a yi masa wani abu. Idan ka bibiye shi ka ce me yasa bai son a yi mishi wannan abun, zai baka dalilai. To dalilan da ya faɗa shi yake nuna tunda bai son a yi mishi wannan abun, to tabbas shi ma karye ma wani wannan abu. Haka abin yake. Ina fata ana biye da ni. Babu yadda za a yi ka ƙi abu sai da dalili. Babu yadda za a yi ki ƙi abu sai da dalili. Kuma babu yadda za a yi ki so abu sai da dalili. Sannan babu yadda za a yi ka so abu sai da dalili. Muna magana ne akan yaudara. Dan girman Allah, dan girman Allah, saurayi namiji, idan ka san ba auren 'yar mutum za ka yi ba, dan girman Allah kar ka ɓata mata lokaci. Ka ji tsoron Allah, ka san kai ma nan gaba za ka zama uban wasu. Idan aka yi ma 'yarka haka ba za ka ji daɗi ba. Dan Allah, idan ba shirin auren yarinya kai ba, kai wa girman Allah kar ka je ka ɓata mata lokaci. Kar ka je ka ɗanɗasa ma zuciyarta soyayyarka da ƙaunarka. Ya zamanto daga baya ko da ba abin da ya haɗa ku ba ka yi amfani da wannan daman da cimma burinka ba, ba wani abu da ya shiga tsakaninku, to ka ci amanarta kuma ka yaudare ta. Haka ke ma, dan girman Allah, idan kika san ba auren mutum zaki ba, kar ki kuskura ki sa masa sanki a cikin zuciyar shi. Kar ki kuskura ki buɗe ƙofar da zai so ki, ya aminta da ke a matsayin ya samu matar da zai aura, amma ke a gefe akwai wanda yake so zaki aura. Dukka janiban biyu ana samun wannan. Ku ji tsoron Allah mata, ku ji tsoron Allah, ku iyaye ne, kuma za ku haihu, za ku samu 'ya'ya. Abin da kuke so ba kwa so a yi ba ku kakku ma wani. Ku ji tsoron Allah maza, ku uba wato iyaye ne, wanda abin da kai kai ma za a yi maka. Ba amfani, ba ci gaba, ba nasara ba ne, ba kuma jin daɗi ba ne. Sannan kuma a wajen Allah akwai laifi. Nema daban, amincewa daban, faɗin magana daban da karɓarta daban. Hausa ce sai ɗan Hausa. Neman aure ana yin shi, kai kana yi, wannan yana yi, wannan yana yi. A mace guda za a samu mutum sama da biyar suna neman ta aure. Amma a ciki, a duk lokacin da aka ce wani ya fito, wanda aka aminta da shi, iyayenta suka amince ya fito ya magana, to duk sauran kin ba su kenan. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Kuna cutar da maza kamar yadda mazan suke cutar da ku. Wato gaba ɗaya abin ya damule, za mu ne ta da mu je mu. Ita in ta samu wanda za ta auren shi kenan, amma saboda shegen kwaɗayi, ido a naira, ba ta iya haƙura sai ta yi mu'amala da maza. Ki ji tsoron Allah, ke mace ce, a bar koyi ce. Gari shi namiji iskancin shi ado ne. Duk da abin da ake faɗa iskanci ado ne, yana nan a tare, kuma zai ansa kwairi, zai ansa tambaya in ba tuba yi ba. Saboda haka wannan shine tsokacinmu, a ji tsoron Allah, a daina yaudara. Ka tsaya a matsayinka. Idan aka ce ba a yin ka, ka nemi mai yin ka. In aka ce ba a yin ki, ki nemi mai yin ki cikin ƙanƙanin lokaci. Kar ku ɓata ma kanku lokaci. Kar ku ɓata ma kanku lokaci. Ki samu dama ki barta. Idan kika zo neman daman nan za ta yi nisa kafin ki samu irinta. Ka samu dama ka guje ta. Opportunity ne. Idan ka sake opportunity ɗin ya guje maka, sai ka sha wahala, sai ka ɗanɗana. Muna fatan Allah ya shirya da wannan al'umma tamu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.